Haka ake yi, ko ba haka ake yi ba? Yau idan aka samu wani yayin laifi cikin musulmi, idan za a tsayan mai da dokan musulunci, sai arnan duniya su ce, "Ka taho, za mu baka mafaka." Yau in aka samu wani ya zagi manzon Allah a Najeriya, su ake kare shi? Ba kafirai ba su ke kare shi? Amnesty sai ta taso. Da an ji ka zagi manzon Allah, sai a taso. Ko ka soki musulunci, an yi ca a kanka, sai Amnesty ta zagaye ka ta baka kariya. Su waye saka ba Mubarak Bala yau mafaka? Amnesty. Amnesty ta bashi mafaka. Amnesty ta hana hukunta shi. Ko kun san cewa Mubarak Bala har yanzu yana hannu? Har yanzu yana hannu. Har yanzu yana hannu. Yana hannun hukuma. Amma me yasa Amnesty ta hana hukunta? Amnesty suke kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya su gaya ma Turawan duniya cewa ga wani a Najeriya ya zagi manzon Allah, ana so a hukunta shi, ku yi magana. Sai ka ji sun yi magana, kar a taɓa shi. Waye yau suke kare Sharif na Kano wanda ya zagi manzon Allah? Amnesty. Yau da ka zagi annabi, za ga kana zuwa kotu, za ga lauyoyin nan ta Amnesty sun zo sun kewaye ka. Ko sisi ba za ka biya ba, sai sun kare ka. Ba abin da za a ma. Haka ake yi Amnesty. To wannan su ne Amnesty ɗin wancan zamanin, wannan lokacin. To ga jikokinsu nan suna nan. Haka ake yi a lokacin. Yanzu misali da za a zo a kafa shari'a a Najeriya, a ce duk wanda ya sata za a yanke mishi hannu, duk wanda ya zina, ya yi taɓan aure, a jefe shi. Ana kana tasowa za a wannan, sai Amnesty ta zo. Kai kuma dama kana tsoron mutuwa, sai ka miƙa wuya, sai ka ce kawai, "To dama ni ma lokacin da na faɗa muku cewa ma na yi zina, wallahi ni na sha giya ne, ban ma san na faɗa ba." Shikenan kawai sai a sha shi, ya ce ta ma da hankali. Ba haka aka yi a Sokoto ba? Ya ɗirka ma annabi ashar a social media. Da aka zo aka danke shi, sai ce aka ce wai mahaukaci ne. Amma dan uban shi yana hauka, bai zagi ubansa bai zagi manzo Allah. Haukan ma akan annabi za ta kare? Ai ko mahaukaci ne kai ka zagi manzo Allah, sai an hukunta ka, saboda haukanka bata san inda za ta fada ba sai kan manzo Allah. Naji daɗin da Bello ya faɗa, ya ce da an sake shi ku kashe shi. Ai ba su yarda sun sake shi ba, sai aka rufe magana. Yastakfuna minan nasi wala yastakfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Suna ta darra gefe, suna koye ma mutane irin hukuncin da ya kamata a musu, amma ba za su koye ma Allah ba, ba za su koye ma Allah ba. Yawan aka ce ka irga adadin wanda suka zagi annabi a Najeriya aka ba su kariya, za ka irga su? Duk wanda ya taso ya zaga, sai a ce zuwa, sai a karanta da yau wasu ga su ga wata, me sunanta ne ba, tana na a Turai, a London, tana zagin manzon Allah, ta ce in kun isa ku zo London ku hukunta ta. Fakariya Hashim, Fakariya Hashim tana nan yanzu haka a London. Da abiya ta so ta zagi manzon Allah, ta ce in kun isa ku zo London ku hukunta ta. Ya Kano ne Fakariya Hashim, ya Kano ne, ba Kano ce. Sai ya ce masa, fal haqqu bina nuwasiyaka, ka taho za mu baka mafaka, ka taho wallahi za mu baka mafaka.